أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi.
Amin.
Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan umarni da ke littafin nan Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan hani da ke ciki Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana soyayya da ƙauna da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansu a gidan aljanna. Abinda muke karantawa Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna cikin babi na 40, babu ma ja'a fi ibadati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, babi da ke bayani akan ibada na manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 64 a cikin babi na 40. Yau kusan muna 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1441 insha Allah. Gabanin karatu babu laifi mu duba abin da ya sawwaka na tambayoyinku insha Allah, ko da guda ɗaya ko biyu kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya da imani. Amin ya hayya. Malam, idan ina bin liman sallah, shin zan yi karatun sallah na Fatiha da sura ko ba zan yi ba? To, wannan mata tambaya ina ga na amsa ta kamar shekara 3 da ya wuce a masallacin nan a wata Ramadan, cewa idan mutum yana bin liman sallah, abin da yake wajibi a kansa idan sallah wacce da ake ɓoye karatu ne, shine wajibi ne akan mutum ya karanta suratul Fatiha.
Wannan yana zama wajibi a kan mutum ittifakan na malamai, in dai karatu a sirri ne, to ana karatun suratul Fatiha, saboda hadisin Bukhari na 714 da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yake cewa: "La salata liman lam yaqra bi ummil kitab." Babu sallah ga mutumin da bai karanta Ummul kitab ba, wato Fatiha. Sannan cewa ana iya karanta ta banda sura, akwai hadisi shi ma na 717 da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi sallah, sai yana jin yana karatun sallah din harshensa na nauyi. Yana idar da sallah sai ya juyo cewa sahabbai: "Shin da ina karatu a cikin kuwa yake karatu?" Shi yana karatun, wani na yi, sai yana jin karatun wannan akan harshensa, amma kuma bai ji sautinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Inda ake samu wannan, ko yanzu liman idan yana karatun a sallah yana karanta ayoyin rahama, wani a bayansa yana karanta ayoyin azaba, to yana iya affecting karatun liman. Ko da kai liman bai jin naka, kana sahun ƙarshe, amma sai ya riƙa jin nauyi akan harshensa. Wanda yana iya faruwa saboda shi Qur'ani shi ya kan gangaro ayoyin aljanna, wani ya ɗauko ayoyin wuta, ko liman ya ɗauko siffofin muminai, wani ya ɗauko siffofin kafirai, ko ya ɗauko ayoyin rahama da jinkai, na bayansa ya ɗauko ayoyin azaba da makamantansu. Shi ne sai ke cewa: "La'allakum taqra'una khalfa imamikum." Mai iya yiwa ne wasu ku suna karatu bayan liman. Qalu na'am, suka ce haka ne. Sai ya ce: "La taf'alu illa bi fatihatil kitab, fa innahu la salata liman lam yaqra biha." Kada ku yi wani karatu a bayana sai na Fatiha, don babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. Idan liman yana bayyana karatu, idan ka duba ko cikin Sifatu Salatin Nabi min at-taslim ila at-takbir ka annaka taraha, ƙarƙashin karatun Fatiha da sura, za ka ga Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi yayi magana mai tsawo na malamai akan shin idan liman yana bayyana a wannan hali za ka karanta ko ba za ka yi ba. Akwai ka'ida da malamai suka ɗauka, kamar Imamu Malik rahimahullah ya ɗauka: man kana lahu Imam fa qira'atul imami kanat lahu qira'atan. Duk wanda ke da liman, idan liman yana bayyana karatu, to karatun liman karatunsa ne. Masabar Hanabila suna ga ko liman ya bayyana sai kai kayi. Wanda ita ce fahimtar Ibn Usaimin, fahimtar Bin Baz rahmatullahi alaihi ma. Shi za a ga ɗabi'a sun suka yi Fatiha, sai liman ya tsaya kamar a Saudiya, sai ya tsaya kamar na sakan 10 a 15 can sai fara sura. Bai tabbata a sunna cewa fiye halitta yana tsayawa ya jira ba, amma suka ce ijtihadin malamai ne, wasu malamai sukan tsaya wai dan kai ma kai Fatiha. Amma suka ce to ko liman fa bai tsaya ba, in dai yayi Fatiha to kai ma sai kai. Magana mafi inganci shine cewa ala ayi halin, in dai liman yana bayyana karatu kana ji, karatun liman yakan zama karatunka. Man kana lahu Imam fa qira'atul imami kanat lahu qira'atan. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka wa malam da iyayensa wajen karantar da mu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, kamar yadda ya tabbata a sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallata raka'a 12 a rana na nafila. To amma ina ganin wani bawan Allah kullum yana yin sallar nafila raka'a 10 bayan sallar magariba, sannan in an kusa kiran sallar isha ya tashi ya sake yin wasu raka'o'i guda 10. To malam, menene hukuncin raka'o'i guda 20 da nake ga yana yi tsakanin sallar magariba da sallar isha? To ni ya dace a tambaya ko bawan Allah da yake yi shi ne kai na ya kulle. Ai da wannan fatawa wurinsa za ka je ka nemo mana, mu ma sai mu sha. Eh, da sai ka nemo mana tukunna, mu ma an kaɗan samu sai ka ba mu ɗan kurɓa, haka ake yi ko? Amma ba dole ne sai na amsa maka ba. Ala ayi halin, yin nafilfili kamar raka'a biyu, huɗu ko wani abun da ya tabbata ga haka, ko kuma ba a irga iyaka ba, an samu once in a while, wani daga lokaci zuwa lokaci manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yakan sallata. Akwai wanda suke dogara ce ana yin nafila raka'a shida kamar hadisin Tirmizi, Rahimahullah, hadisi 435, da yake cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce duk wanda ya sallar magariba, man salla ba'da al-maghribi sitta raka'at wa lam yatakallam udilna lahu bi ibadati 12 sana. Cewa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce wai wanda ya yi sallar nafila raka'a shida bayan magariba, bai yi magana a cikin sallah ba tun da ya fara har ya kammala, bai taɗi da kowa ba, ana ba shi ladan ibadan shekara 12. Magana mafi inganci, wannan hadisi a wurin malamai suka ce bai inganta ba, an samu cewa bai inganta ba. Amma rashin kayyade iyaka adadi, mutum ya ta nafila tsakanin magariba da isha, ba kuma kullum ba, wani lokaci wani lokaci ya bari, wannan an samu yana da asali, amma ba a kira adadin raka'o'i din ba. Akwai hadisi cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisin 470, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yayi wata sallah mai kama da wannan, da Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu ke cewa ji'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa sallaitu ma'ahu al-maghrib. Na zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, na yi sallar magariba tare da shi. Yace falamma qada sala, lokacin da ya kammala sallah sai tashi ya ci gaba da yin nafila, yayi yayi sallama, yayi yayi sallama, yayi sallama, har zuwa sallar isha yana yi. To kaga a nan an ce yayi salloli da yawa na nafila, amma sai ce ranar ya ga yayi, kuma shi sahabinsa ne. Da wannan malamai suka ce an samu yayi adadin raka'o'i da yawa, amma ba dawama yayi akai ba, kawai wata buƙata ta kama sai yayi. To abin da ake fahimta shine idan ka samu dama kamar gobe in ka zo nan sai ka ce ni ma bari na yi, shikenan ka raya sunna. Amma ka ce jibi zan yi, gata zan yi, sai a ce to ai ba samu ya tabbata a kai ba. Sunnar da ya tabbata a kanta ana tabbata a kai, wanda kuma aka samu bai tabbata a kanta ba akwai wacce tafi wannan. In ba komai a gurbin, to a nan malamai suna fahimta kana iya dawwama a kanta. To amma akwai siffofin da ya fi dadewa yana yi, su ne sallolin nafila rawatib. To wannan kaga a gurbin wannan ne akwai wata sallah daman da ake yi ta rawatib. To kula ga wannan rawatib ake dawwama a kai, sai dai daga lokaci zuwa lokaci babu laifi ka yi siffa irin wannan sallah. Amma cewa raka 20 ban ga inda aka irga ba, sai dai ka tambayi bawan Allah da kace ka ga yayi. Kuma kai na rasa ya kai har ka irga ma sallah raka 20. Ni abin da ya taɓa mamaki kenan. Don a yadda ake daga fara mutum ya irga nafilar raka 20 ma bai bata ba. Sai fa ana cimmo ko da wafi ake sai ana cimmo yanzu nawa muka yi, huɗu ne ko biyar? A huɗu ne, a biyar ne, a sai a ce huɗu ne, huɗu ne, to mu kara saura uku. Ba za ka ake yi ba. Amma ka zo ka zauna wannan sallah har ka gane yayi 10 ya fita ya kara 10, wannan ai dan uwa sani da gidan daura. Kar ka je ka sa bawan Allah ya rame ba dalili. Eh, ina ma da ka tambaye shi ne. To Allah ta'ala ya rufa mana asiri ya sa mu wani lafiya. Muna cikin babi na 40, za mu tashi kan darasi na 64 insha Allah ta'ala, shine babu ma ja'a fi ibadati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, babi da ya zo cikin bayanin ibada ta manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود قال: صليت ليلة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يزل قائما حتى هممت بأمر سوء. قيل: لا، وما هممت به؟ قال: هممت أن أقعد وأدع النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جرير عن الأعمش نحوه. Wannan hadisi ya zo daga Mahmud bin Ghailan. قال ya ce حدثنا سليمان بن حرب. سليمان بن حرب ya ba mu labari. قال حدثنا شعبة، شعبة بن حجاج ya ba mu labari. عن الأعمش, daga A'mash shine Sulaiman bin Mihran. عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود, daga sahabi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manyan sahabbai da suka fi kowa iya karanta Qur'ani, da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratiban kama nuzil falyaqra kama unzil falyaqra ala qira'ati ibn Ummi Abd. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ce duk wanda yake so ya karanta Qur'ani a danyaye, Yadda ya sauka, to ya karanta shi yadda Ibnu Ummi Abdin ke karantawa. Inda yana so ya karanta shi ɗanyensa, wato an ce maka ɗanyen abu, to shine asalin madararsa. Don kowane abun yana fresh, ai an fi gane shi ko? Gora fa? Ya zama da sai ya zama da shi ko? To an samu istithna'i kenan ko? Ga masu cin gora kenan, ni zuma nake sha. Yasa an nace albishir sai ku ce Zuma.
Zuma.
Ce gora ba za ku ji labarin ba. Amma an kace zuma, to a nan muna tare. Amma an kace gora sai riƙe labari na. Na qala, ya ce sallaitu laylatan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Na yi sallah a wani dare tare da manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi. A lokacin da ya wannan sallah da shi, yana khadiminsa ne, iya cikin sahabban da suka yi wa fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, hidima a gida. Shine sahabbai da dama suna sadaukar da kansu ko iyayensu sadaukar da su, su ce je ka gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zauna kamar hidima. Irin Anas bin Malik radiyallahu anhu, Anas bin Malik bin Nadr bin Damdam bin Haram, mamarsa da kanta ta ɗauke shi ta kawo shi gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ta ce na kawo maka shi ya maka hidima. To wannan ai daraja ce. Gidan fiyayyen halitta ka je kana masa hidima, ɗauko abun alwala, ɗauko takalminsa, yi kaza. Akwai wani mulkin da ya kai wannan ne? Ai ba abun da ya kai wannan ni'ima. To sahabbai da dama wasu iyayensu suka kai su, wasu kuma mutum zaɓin kansa ne sai ce bari na je na masa hidima. Hidima in an masa tafi kowace ƙololuwan daraja. Amma a ƙa'ida fa, hatta a yanzu ma'abota ilimi, idan aka girmama malamai ba laifi aka yi ba. Yana daga cikin matsalar da malamai suka samu a yanzu shine malamai da yawa ba su karantar da ɗalibai ladabin ilimi don kada malam a ce girma yake so. Sai ya ga kurakuran, saboda tsoron zargi sai ya ki gyarawa. Wannan fitina ce. Kuskure ko ina ka gani ka gyara. Kar ka riƙa tsoron wai zargi ya sa ka ga munanan ɗabi'u ka bari ba. Malamai rabbaniyai ba sa haka. In dai kai rabbani ne, ba abin da kuskure sai ka gyara. Ɗalibai da dama suka zo su tari littafi a nan za su karɓa, aka maka sai in ce a bari, sai in musu godiya. Saboda ka ga malami da kaya, in malamin ka ne ka ɗauki kayan, falala ne kuma ladabi ne. Amma ni a ƙashin kaina ba na son haka, a karɓi littafi na, na fi son ji kaya na a jikina. Dan mu daman gardawa ne kuma almajiran zaure ne. To mun saba riƙe takarda. To in na riƙe na rungume shi, na fi jin ina tafiya wajen karatu. Kamar wanda ya saba tuka mota ya sa seat belt, in bai sa ba jin sa yake wani iri. Amma lokacin da ka ɗaura kanka ka riƙe steering, sai ka ji tafiyar ta fi kamawa. To mu haka muke, wannan littafin seat belt ɗin kenan. To in ɗalibi zo sai in ce na gode, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara maka darajar ilimi, saboda abun da ya mai kyau ne. Amma kada ya zo aka ci ɗalibai ba ya gaya maka, to sai ka hana gaba yayi. To amma ko da kai baka bashi ba, sai ka mar fatan alheri, zai gane abun da ya mai kyau ne, kai ne baka da buƙata a lokacin. Amma abun da ake tsoro, in kai baka so, kar kai discouraging daga yin gaba. Me zai hana kai discouraging? Nuna mar abun da ya mai kyau ne har kai godiya, amma sai ka ce ba damuwa, bari bari riƙe kaya. Amma in ka kore shi gaba ba zai yi ba. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu sahabi ne, yakan je gidan Zaid ibn Thabit, sahabi ne. Idan ya je ƙofar gidan Zaid ibn Thabit zai tambayar ilimi, sai je shimfiɗa, ya je ya samu yashi, ko an ba shi shimfiɗi sai ya ce a karatu na zo, a kan yashi yake kwanciya. Abdullahi ibn Abbas wanda muke ji radiyallahu anhu, dan gidan wanda yake fiyayyen halitta, kaman uba yake gare shi. Sai a ce ka aika wa Zaid ibn Thabit ya fito mana, sai ya ce a me dalili? Sai ya ce saboda Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Da kun yi haƙuri har ya fito gare ku da ya fi alheri. Baka baya iya aika wa malami a gida ya fito yana da tambaya, sai dai ya kwanta a ƙofar gida ya yi ta jira har sai lokacin da malamin ya fito ya tambaya. Iya cikin ladabi ba su iya zuwa ƙofar gida makar kala tsaya. To a yanzu aka samu malamin da ya samu jarraba ma gidansa ga ɗakin ga zaure ko ƙofar shiga, ɗalibin ya zo hon yake masa, sai ba zai sauka akan mashin ɗin ba, sai ya kwankwashi ƙofa, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ni sai ya danna mashin ɗinsa, wai yana sa kar maka Allah ya fito. Allah wallahi ana yau malamai ɗiban karan mahaukaciya.
Duk waɗannan gaskiya mun sha irinsu a shekarun bayan, mutum yana Bauchi ko yana Gombe. To amma ana jurewa, ana gyara ɗalibai, har Allah ya taimake mu ɗaliban da suke zuwa jama'a ba su da wannan matsala da ba su da shi. Amma ba zai aika ba, sai ya tsaya ya kwanta a ƙofar gida sai ya fito. Lokaci ma sai ya fito, shi Ibn Abbas ya yi bacci, Zaid ibn Thabit ya fito, shi kuma sai ya wuce, bai san shi yake jira ba. Sai ya farka sai ce to ya fito ya tafi ma kai kana bacci. Sai ya zo, shi yana fitowa suka da Zaid ibn Thabit, in yi haka haka sai ya gane me yake buƙata. Psychologically ya san me yake, sai ya kawo masa ruwan alwala. In ya fito iya duba takalmi, sai ɗauko da gaggawa sai ya sa masa. Idan zai hau dokinsa ko jaki, sai ya zo ya riƙe masa. Zaidu idan ya ga abun ya yi yawa sai ya ce, Abdullahi bin Abbas, me kake buƙata ne? Wannan abun naka menene? Ya ce tambaya nake da shi. Me tambayar? Sai masa tambayar, sai ya bashi amsa, sai ya godiya ya tafi. Ita tambayar ma baya iya yin ta har sai dai ya yi ta hidima, har wanda ake wa hidiman ya tsargu ya ce kai me kake buƙata ne? Idan yayi wanda a ce kai sahabi, shi sahabi, kuma kana mar hidima, sai ce hakaza umirna an nasna bi ulama'ina. Sai ce haka aka umurce mu mu yi wa malamanmu. To shi yasa a yanzu gaskiya a mafiya yawan ƙarancin ladabin ilimi an fi samun sa da ɗaliban da suke kiran kansu suna zuwa majalisar sunna su yi karatu. Saboda sau da dama in muka zo karantarwa sai mu gaya muka addinin, in an zo an samu matsalar ladabi sai malami ya shiru kada a zarge shi. Wannan ya sa ladabi sai bar majalis da yawa da sunna, sai dai a karantar da suna ma ladabin babu abun kwaɗayi. Amma yau in ka je karatun zaure ko wani abun da ya kama da haka, in ka ga ladabin da ake, za a gane a nan ne aka san darajar ilimi. Na taɓa baku labarin wani malami da ya karantar da ni. Na yi karatun tsangaya a gabansa na Ƙur'ani. Bayan mun zo mun yi karatu na takardu, na zo ina karantarwa a majalis Ibn Uthaymin, ana su Bulugul Maram, su Aqidatu Tahawiyya, Kitabut Tauhid da wasu takardu dai haka na ilimi. Bai son a riƙa karatun saboda shi bai so. Amma idan ya hango muna karatu a ƙofar gida daga nesa sai ya kwaɓe takalmansa. Idan ya zo zai wuce kanmu, ko gaishe shi kake ba amsa, sai haka, sai ya riƙa nuna wurin karatun, wai ana karatun addini bai dace magana ba, kuma bai taɓa wuce kanmu da takalmi ba, kuma a lokacin ya yi jika da mu. Sai ya wuce can gaba sai ajiye takalman, sai ya sa ya ci gaba da tafiya. Wannan kuwa ana karantar da abin da bai yarda da shi ba ne. To ya kuma abin da aka yarda da shi? Abin da ake a wurin bai so a ya ma hana, amma dai ba a daina ba, saboda hana babu dalili na addini. Bai hana kuma a girmama shi a yi mu'amala da shi ba, amma duk da haka in ya zo wajen bai magana, kuma sai ya kwaɓe takalmi yake wucewa. Yadda ake zama a yashi haka muka tashi a tsangaya muke karatu, haka muka tashi karatun zaure. Malamin ku ne kawai akan buzu yake zaune, ku zo ku buɗe takarda ku ɗauki cinke, ko yana bi kuna bi, kuna faɗan karama yana gyara, akan yashi muke zama. Ladabi ne za lokaci taburma za mu samu a zaure mun je karatu sai mu naɗe ta, sai mu zauna akan fulo, haka muke zama a ƙasa. In a waje ake akan yashi ake zama. Shi malamin ke baku shimfiɗi kuke naɗewa. To a yanzu tsari ya canja. Da mun tashi malaman ke kan buzu muna ƙasa. Yanzu sai a yi aji a sanya AC ko fanka. Malamin yana yawo a cikin aji, ɗalibai ne ke zaune akan kujera mai laushi sun ɗora hannunsu haka kamar wasu manya-manyan ofisoshi. Shi kuma shi yake tsaye. Kuma haka ake wa malamin Ƙur'ani ya yi ta gantali a cikin ɗaji, su suna zaune sun harɗe, ɗalibi sai ya zauna ya maka haka yana darasi. Wannan abu sai zamani, Allah ya rufa mana asiri. Wallahi in aka mutunta ilimi, ilimin yakan yi albarka. In ba a mutunta ilimi bai cika albarka ba. Yanzu wannan yana daga cikin bala'in ƙarancin albarkar ilimi ga jama'a da yawa, shine ilimin ya bar duniyar aiki ya koma musu. Da wanda ya karatu da wanda bai ba, kowa zai fatawa kuma kowa zai musu. Musamman yanzu da aka samu falalan social media, kowa yana iya watsa labarai da kansa. Ba wani wanda zai bincike, kawai sai ka buga abin da kake so. Allah ta'ala ka rufa mana asiri. Allah ya sa mu wanye lafiya. Yace sallaitu lailatan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Nayi sallah a wani dare tare da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Falam yazal qa'iman, bai gushe ba yana tsaye. Hatta hamamtu bi amri su'in, har na daura niyyar mummunan al'amari. Menene mummunan al'amari? Sallar ta yi tsawo, shi kuma ya ƙi gamawa, ba a idar da ita ba. Sallar ta yi tsawo, Shine aka ce qila la, aka ce wa ma hamamta bihi, me kai niyan aikatawa? Qala, ya ce hamamtu an aquda wa ada annabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na daura niyyar kawai na zauna na bar manzon Allah ya ta sallar sa, ni ta ishe ni. Me yasa ya ce mummunan al'amari kuma sallar nafila ake? Shin sallar nafila wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Amma sai ce kuma ya daura niyyar mummunan al'amari. Abinda ake nufi shine a farilla ko a nafila ka saba wa liman babu uzuri mai ƙarfi bai halatta ba.
Na'am.
In dai ka fara bin liman aka fara sallah, to kai haƙuri a kammala.
Na'am.
Sai dai akwai uzuri na rashin lafiya ko warwarewan alwala ko wani abun da ba yadda aka iya, muhimmancinsa ya kai a yi, to a nan wurin ana iya bari. Amma in ba wannan ba, kawai ka yanke sallah ka fita saboda kai liman ya tsawaita ba daidai ba ne. Kuma har a sallan farilla wasu suna yi, mutum ya zauna ya fita a sallah ya ce haba ana ta tsawaitawa. Kuma sallar da ake ce ana tsawaita minti nawa ne? Yau fa idan kai sallan azahar minti 15 sai za a shiga maganganu. Amma sahabbai suka ce idan suna sallah da fiyayyen halitta sallallahu cewa kanat salatu zuhur tuqam fa yadhhab adh-dhahib ila al-baqi wa yaqdi hajatahu wa yarji wa yudrika an-nabi fi rak'ati al-ula mimma yutiluhu.
Allahu Akbar.
Mutum yana cikin garin Madina sai ya ji an kabbara sallar azhar, Allahu akbar, sai fita da gaggawa ya je bayan makabartan Baqi'ul Gharqad ya biya buƙatar sa na tsuguno da yake a lokacin su ba su da banɗakai ma a gida. Jeji ake zuwa tsuguna, har mata sukan je jeji. Amma yanzu ni'ima ta yi, gida ɗaya ma sai ka samu banɗaki 27 a wani gida ɗaya. Me ke faruwa? Sai mutum ya je baki ya biya buƙata, ya da gida ya yi alwala, sai ya zo samu raka'ar farko ba a yi ruku'i ba. Amma fa ba wannan sallar na ce liman ya mana ba, ba wannan sallar aka mana ba. Amma abin da nake son gaya mana kuma shine mu ƙara haƙuri da limamai idan ana yin sallah a cikin nutsuwa. In liman yana sallah a cikin nutsuwa don sallar ta yi kyau, da Allah kar mu tsawaita.
Na'am.
Abin da ake son limamai da shi da yin sallah tsaka-tsakiya. Kada tsawonta yayi yawa ya hana mutane zuwa sallah, kada gajarta yayi yawa ta zama kawai kamar wani jirgin sama. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 1135. Don haka ba a saba wa liman, sai a dage a bi shi. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي النضر عن أبي سلمة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس، فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية فقام قام فقرأ وهو قائم، ثم ركع وسجد، ثم صنع في الركعة الثانية مثل ذلك.
Na'am.
Wannan hadisi ya zo daga Ishaq bin Musa al-Ansari qala haddathana Ma'an, daga Imam Ma'an, qala haddathana Malik, daga Malik bin Anas ibn Abi Malik, an Abi Nadr an Abi Salama an Aisha bintu Abi Bakar Siddiq Ummul mu'minin radiyallahu anha.
Na'am.
Ita ce as-siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki mai gaskiya, kuma 'yar dattijon arziki mai gaskiya.
Amin. Na'am. Na'am.
Dattijuwa 'yar dattijo. Shi an ce ma dattijo yabo ne, in an ce tsoho kuma akwai buƙatar fassara. Akwai buƙatar fassara. An ce tsoho ne to akwai magana. Amma aka ce tsoho ne dattijo, to wannan yayi. Shi tsohon shekaru, dattijon kuma hali. Kana samun yaro ɗan shekara 15 amma dattijo ne. Za ka samu wani kuma shekaransa 85 tsoho ne. To shi yasa shi tsufa akwai magana an ce tsoho ne. Amma dattijo shi wannan a ko'ina gaji yabo ne. A cewa na yi dattijo ne. Wato ana nufin mutum ne mai halin karamci. In ya maka magana ɗaya ce maganarsa. To shi yasa ake cewa dattijo. To ita wannan dattijuwa ne. Babanta ma dattijon arziki ne. Ita ce as-siddiqa bintu Siddiq. Allah ta'ala ya samu a damshin su.
Amin.
Wannan lalacewa ta kai lalacewa mutum ya riƙa zargin su. Shine babu taɓewa duniya da lahira. Mutum ya samu irin wannan gida mai daraja, gidan dattijan arziki, ya riƙa zargi a gida. Allah ta'ala ka kare mu daga masu wannan ɗabi'a. Wanda suke Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ta'ala ka shirye su. Duk da fa Allah ta'ala ya wanke ta a cikin suratul Nur, wani bai daina zargin ba.
Allah fa ya ce ƙarya aka, amma wani shi bai yadda ba, saboda shi a ɗabi'a ɗan adam ne, in yana son abu baya so a ƙaryata, kuma ko ya aka ƙaryata zai ce shi ya yarda. To Allah ta'ala ya shirye su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli jalisan. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yakan yi sallah a zaune. Fa yaqra wa huwa jalis. Idan sallah ta kama ya a zaune, sai yayi karatu yana zaune. Wa idza baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40 ayatan. Idan ya zama sauran abun da ya saura yayi ruku'i shine aya 30 ko 40 gabanin ayi ruku'i, kama sai ya miƙe. Fa qara'a, sai ya karatu, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Thumma raka'a, sai ruku'i, wa sajada, ya sujada. Thumma sana'a fi raka'ati thaniya mithla dhalik, sai kuma ya aikata kwatankwacin wannan a raka'a ta biyu. An Aisha, ta daga Nana Aisha radiyallahu anha, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, kana ya kasance yusalli, yana sallah, jalisan, a zaune. Wannan lokacin da yake sallah a zaune, an samu lokacin da shekaru suka ja, ko lokacin rashin lafiya, ko kuma lokacin tsananin gajiya, saboda sun tashi jikinsu ya saba da wahalhalu na gina addini, wahalhalu na gina addini. In ba haka ba, ka ta duba sahabbai irin su Ja'far bin Abi Talib, suka taso tun daga garin Makka, suka ƙetare, suka tafi ƙasar Ethiopia, Habasha, da kafa. Ka duba ratar da ke tsakani, kuma akwai ruwa tsakani, babu wani jirgin kwale-kwale irin na zamani ko ship da ake da shi, amma haka suka ƙetare. Sun ma ƙetare sun zo Addis Ababa wajen Ethiopia sun zauna. Sannan sai aka ce musu Makka ta yi kyau. Labarin jita-jita, babu waya bare su bugo waya su tabbatar. Suka dawo, wasu daga cikinsu aka sai suka samu abun mafi na damuni, suka sake komawa. Jabir bin Abdullah haka ya faso cikin Sahara daga Madina, ya ƙetare ya zo shi har ƙasar Misira. Ka duba tsakanin da ke tsakani, ka ƙetare kogin nan, ka zo jikin Red Sea, ka ƙetare ka shiga Misira. Haka sahabbai suka yi ta yi. Akwai sahabban da tarihi ya bayyana har Afirka sun zo, irin Uqbatu bin Nafi, har nan wajen Kanem Borno, tsohuwar daular Kanem Borno ya zo shi misali. Wasu sahabban sun ƙetare sun tafi har wurin Asia, irin ƙasar Indonesia wajen Malaysia. Ka ɗauki ratan da ke tsakanin daga Middle East nan Saudiya, ka ƙetare ka tafi wajen Far Eastern countries ɗin nan, babu mota, babu jirgi. Sannan babu wani abu na sauƙin rayuwa, cikin rana ake tafiya, hatta ni'imar lema ba a mallake ta ba. Suna tafiya da kafa da mutum zai kai matakin da kafarsa na tsatsagewa, tsagewa take yi, ta zama yadda ka san dutse haka take faffashewa, yadda ake fasa dutse. Suna tafiya ta yunwa, irin tafiyar da Abu Ubaida ya jagoranta, suna cin ice a jeji har kumatunsu ya tsage nan, saboda kawai an rasa abinci kuma ana tafiya, manzon Allah aike su, babu abinci a jejin, duk ganyen da aka samu ko ice ko bushashe ne haka ake cin icen. Kuma ba wanda ya ba da shawara ya ce mu dawo gida. Waɗanda suka yi wannan hidima ai dole su gaji, dole su gaji. To shi sa fiyayyen halitta idan gajiya ta kama, ko lokacin da bai da lafiya, ko lokacin da shekaru suka tambaye shi, yakan zauna ya yi sallah. Kuma mu fahimci abu ɗaya, mafiya yawan mutane wanda ya wahala a yayi aiki na ƙarfi a yarinta, idan ya tsufa in ba an samu taimakon Allah ba, tsufan ya fi ba shi wahala. Misali a ce sana'ar mutum shine ɗaukan buhun siminti, sana'arsa shine fasa dutse da guduma, sana'arsa shine sara dutse, sana'arsa shine dakon buhu a tashan hatsi, yana ɗaukan buhu buhu yana saukiya. Masu irin waɗannan ko irin wanda suke sai da ruwa na irin ratewa da ake, mutum ɗaya sa na garwa a wuya, wani sai ɗauki garwa uku dama, garwa uku hagu. Mafiya yawa waɗanda suka kai wannan, in suka kai shekara 60 suka zama abin tausayi. Sauƙin da shine a neman halal aka wahala, shine sauƙin, ba a cikin sabon Allah aka yi ba. To mafiya yawa idan mutum ya wahala a wannan shekaru na samarta din, to in ya tsufa yakan tambaye shi. Sai dai akwai waɗanda kuma Allah ta'ala yake kare su, ko wanda sana'a su ta wahala ne, kamar wanda ya aikin tsaro ko mutumin da ya soja. Wanda ya soja in dai ya yi yaƙi, za ka ga in suka tsufa ya fi tambaye su, sai dai waɗanda Allah ya kare.
Allah yana kare wasu. Idan kana so ka yi sana'a, Allah ya dan kare ma ƙarfinka, to shine ya zama lokacin da kake da ƙarfi kana ka sami Allah, wato ka takaita sabon Allah. Jama'ar da suka takaita sabon Allah, ko sun tsufa, a mafiya yawan lokaci Allah ta'ala yana tallafa musu a tsufansu. Allah ta'ala ya samu a cikin waɗanda zai tallafawa idan kwanakin sun kai na wannan tsufa ɗin. Don haka fa'iza baƙiya min ƙira'atihi qadru ma yakunu 30 wa 40 aya, idan ya zama sauran yayi ruku'i gabanin ruku'i, tsakaninsa da ruku'i aya 30 ne ko 40, to ai kaga wai ko an kusa ruku'i kenan, wato an mai tuka mota ne ko tasha, wai aya 30 ko 40 ne shine an kusa. To sallar da aka ce 30 ko 40 an kusa ruku'i, to ya tsawon ta yake? To ai mu yanzu tsawon tahajjud din 30 ko 40 ne yawanci haka ake yi. To amma za ka ce in ya kusa ruku'i kamar saura aya 30 ko 40 only, to sai ya miƙe. A nan ka fahimci sallar ma ba irin tamun bace. Sai fiyayyen halitta ya miƙe, kama faƙara a sai ya karatu wa huwa qa'imun, yana tsaye nan. Thumma raka'a, sai ya ruku'i, wa sajada, sai ya sujada. Thumma sana'a fi raka'a athaniya mithla dhalik. A raka'a ta biyu ma haka yake, zai ta karatun a zaune. In ya zama sauran aya 30 ko 40 sai ya miƙe, sai ya karatunsa a tsaye, sai daga baya ruku'i ya dago, sai ya sujada. Sallallahu alaihi yakan aikata wannan. Akwai wata siffa kuma da ta bayyana yana iya yi a zaunan ma, game da za mu karanta a gaba insha Allah ta'ala, ma iya bayani akai idan mun je kai. Wannan hadisi Bukhari ya kashi hadisi na 119, hadisi ne da yake mai kyau. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال حدثنا خالد الحذاء عن عبد الله بن الشقيق قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تطوعه، فقالت كان يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قائدا، فإذا قرأ وهو قائم ركع وسجد وهو قائم، وإذا قرأ وهو جالس ركع وسجد وهو جالس. Wannan hadisi Muslim rahmatullahi alai ya kashi hadisi na 730 a cikin ingantaccen littafinsa. Hadisi ne mai inganci. حدثنا أحمد بن مانع قال حدثنا هشيم قال حدثنا خالد الحذاء daga Abdullahi bin Shaqiq قال ya ce سألت عائشة رضي الله عنها, na tambayi na Aisha, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Dattijuwar arziki, yadda dattijuwar arziki. An salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan sallar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ai an tatawu'ihi, akan sallarsa ta nafila. In an ce tatawwu shine abun da ba wajibi ba ne, nafila ne kake yi. Faqalat, sai ta ce kana yusalli laylan tawilan qa'iman, yakan iya yin sallah a dare mai tsawo yana tsaye, wa laylan tawilan qa'idan, wani lokaci kuma dare mai tsawo a zaune. Ya halatta da halin lafiya da yake ciki da ƙarfin jiki. Wani lokaci zai tsawaita a daren a tsaye, wani lokaci kuma zai tsawaita a zaune. Fa'iza qara'a wa huwa qa'imun, idan yana karatu alhali yana tsaye, raka'a, sai ruku'i, wa sajada, ya sujada, wa huwa qa'imun, alhali yana tsaye, wato zai yi ruku'i ya dago ya tafi sujada. Wa idza qara'a wa huwa jalis, idan kuma a zaune ya karatun, raka'a, zai yi ruku'in ma yana zaune ne kawai, sai ya kama gwiwansa a zaune ya ruku'i, wa sajad, sai ya sujada, wa huwa jalis, alhali yana zaune. Me muka fahimta tsakanin wannan hadisi da wancan hadisi din? Na'am. Me bambancin wannan hadisi da wancan hadisi din?
Bambanci wannan shi yana farawa ne.
Bambancin, malam, shi ne idan ya fara karatu a wannan hadisi na biyu din, hadisin hadisi a wannan hadisi na biyu na Aisha, in ya fara a zaune zai kammala a zaune, in ya fara a tsaye zai ƙara shi har iya ƙarshen.
Na'am. Na'am. A tsaye.
A tsaye.
Wancan hadisin kuma ya ce zai zauna, in ya kusa sai ya miƙe.
To tsaka malamai suka ce ana jam'u bainahuma saboda an samu hadisai biyu kamar suna fito na fito da juna. Akwai matakan da ake ɗauka. Na farko shine aljam'u bainahuma, a haɗa duka biyu a aiki da su. Ana cewa aljam'u aula min at-tarjih. Idan jam'u bai ba, sai a yi tarjihi, sai a rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Ana kaiwa gaba ta gaba a duba annas, shine hadisin yamma yana soke hadisin safiya, hadisin yau ya soke na jiya. Wani lokaci akan jahilci tarihin, saboda sai ka san date din su tukunna ka iya gane wanne soke wani. To akwai time da za a gagara gane date din, tunda babu date a cikin hadisan, tarihi ake bi. Wani lokaci tarihi sai gagara bayyana maka wanne ya riga wani. To a lokacin malamai sukan yi at-tawaqquf har sai ran da ɗaya daga cikin matakai uku suka tabbata aka samu mafita a ciki. To wannan matakin farkon ma mai imani shine jam'u bainahuma, yana haɗawa ya aiki da su. Wannan shine a halinsa na farko, lokacin da tsufa ɗin ko kuma gajiya bata masa yawa ba, zai iya yin sallarsa a tsaye har ya kammala ta. Idan kuma ya ji gajiyar ba ta yi tsanani da yawa ba, amma ba zai iya a tsayin ba, sai ya yi hadisin na farko da muka karanta, shine sai ya karatun a zaune, sai ya miƙe idan ya zama saura aya 30 ko 40. Idan kuma gajiya ta yi yawa ko jinyar da tsanani ne, na'am, sai ya yi sallar a zaune, ya yi rukunin a zaune, sujadarsa a zaune. So kowanne ya ta'allaka da halin da ya samu kansa da lafiyar jikinsa ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mafhum? Sannan menene akwai bambanci tsakanin sallah a zaune da kuma a tsaye ko babu? Menene bambancin? Bambancin lada. Me bambancin lada?
Tsawaita.
Hmm? Ya ce wanda ya sallah a zaune ya samu rabin wanda ya sallah a tsaye. Akwai hadisi a kai? Akwai hadisin Muslim, hadisi 732, da Annabi tsira da aminci saboda kake cewa salatu rajul qa'id nisfu salat. Sallar da mutum ya yi ta a zaune rabin sallah ce. To shi yasa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi da ya sallah a zaune, sai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce, manzon Allah, ka ce rabin sallah ne kuma kai kana yi? Sai ya ce lastu ka ahadikum. Ni ba irin da ya kula ba ne. Ni idan ne a zaune ba cikakken lada na Allah yake ba ni. To da wannan malamai ke cewa shi nasa ya keɓantar da kansa cewa shi bai daga ciki. Haka kuma malamai suka ce wanda shekarunsu suka ja ko jinya ta ja da ba zai iya tashi ya yi sallah ba, ba yadda ya iya, ko kuma haka halittarsa nake gurgu ne, to a wannan hali idan ya sallah a zaune iya samun cikakken ladan yana tsaye. Ba ka tsammanin dattijo mai shekara 100 idan zai sallah ya tashi ya tsaya yana kiyamun laili. In ya zauna ma ai yayi ƙoƙari. Amma matashi da karfinsa ɗan shekara 21 a zo sallan tahajjud ce zai zauna, kai ma ka san ma an karɓa rabi ne. Akwai abubuwan da ma ka san ai bai dace a yi haka ba. Kuma musamman a yanzu muna da tsananin buƙata na kiyamun laili. Atisaye, motsa jini yayi karanci tare da mutane da yawa. Wallahi ba za ka gane ba, Allah ya kiyaye. Ran da abun gudu da kafe kama za a ci kunya. Don gaskiyar magana ba wai ba fa mu ce je ka kamo ba, a'a, da Allah ka gudu kar a kama ka. Ka gudu a ce ya gagare ka. Yawanci jikin mutane fa fat ne kawai. Kawai a yi ta tara kitse. In mutum yawa safa sai tumbinsa ya fi na iyalinsa mai juna biyu. Kuma abun takaici, ban san ko mun taba tunani ba, kalli wannan abun a siffar nan. Yanzu in ba kiyamun lail da salloli muke ba, akwai waɗanda suke ba su da time suke motsa jini. In ka ga ya motsa jini shine a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba da kuma tashi ayi alwala. Banda wannan babu wurin da ya saurayi yake iya wani abu na motsa jini. Duk ayyukan da da muka tashi suke taimaka mana wajen motsa jini da sunan ci gaban zamani na kimiyya da fasaha sun sa an yadda su a gefe. Yanzu ɗauki mai sauƙi. Mun tashi da idan kaga talabijin an kawo shi a gida 70s ko 80s, black and white ne, ba wanda ke tunanin remote control. In kana kallon TV za ka rayu sau 10 ka canja tasha ko kuma ka cire kaset ka mayar da wani. Yau an maka remote control, kana zaune sai ka ta danna tasha baka tashi. An sauwaƙe maka aiki amma an cutar da kai. Motsa jinin ka je kai wannan alheri ne yanzu an hana ka. Da idan mun tashi, duk matashin da ya tashi da ya san in an ma gata a gidanku a sakandare, in dai je ka kara kai a saya ma keke ne. Keken nan ta taimaka mana muna yawo da ita. Yaran yanzu ba wa yake hawa keke a Abuja.
Mutum nawa ne da mota ake kai su a cikin AC? Don haka yara sun tashi kanana, sai ka ga yaro a yanzu wai yana da matsalar kiba ta masa yawa, dan shekara 13 wai kiba ta yawa saboda baya motsa jini. Wa yake tunanin wannan shekara 40, 50? Wa yake tunanin wai yaro ƙarami ya samu kansa ko shekara 30 ma wake wannan tunanin? Wannan fa alheri ne lokacin da ake tafiya da kafa da kuma a hau keken. Ba wanda ya tashi a nan bai je makaranta da kafa ba. In ba haka ba, in aka maka gata ana ganin ku 'ya'yan gidan allaji ne, to shine kuke hawa keke. To yanzu duk an canja. Motar da aka samu duka mun koyi mota ne akan manual. To wannan manual din ba alheri ne, kana yi kana motsa ne. To yanzu an maida ita auto. Ko baka kula da haka ba? Ita yanzu auto ne. Yanzu mutum nawa ke hawa stairs? Lift ake shiga. A cikin gidaje ma yanzu ana yin lift. Duk waɗannan al'amuran motsa jini ne an daina. Mata iyayenmu sun tashi su mana wanka, su wanke kayanmu, su shirya mu, a mana ɗumame da safe, mu ci, a share gida, a yi wanke-wanke, a yi shara. Before ka da a makaranta an gama shirya ku, shirya ku tafi islamiyya. Yau mata suna da masu musu aiki. Za ta kwanta ta yi bacci sai ƙarfe 11 ta wato da ce an gama gyaggyara ne, mai da mai aka yi, so a yi briefing ɗin da sai ta koma ɗaki ta zauna. Shi yasa tsufan ba da kallo, in muka yi nisan kwana za a yi kallo ba. Duk wannan hutun da ake, Allah yana da illa. Dan abun da ya saurai yanzu, kowa in dai musulmi ne yake motsa jini, shine ibada da ka yi ruku'i, ka miƙo, ka tafi sujada, ka miƙa, yi tahiya, ka sake miƙa, yanzu shine ya saura. Shi yasa sallar fa bayan lada da alherin da ke cikinta da muke samu ninkin ba ninki, to mu gane fa muna atisaye. Ran da muka rasa wannan atisayen kiyamun laili da sauran nafilfilin fa, abubuwa ba zai gano ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, duk yanzu a riƙa kula, a riƙa yi. Na san duk wani mutane yawanci ba su kula da wannan abubuwan ba. Shi yasa yaran da yanzu ake haifa, tsufan su akwai kallo. Yaro ya tashi bai rigar yawo da keke ba, bai taba zuwa gona yayi noma ba, ba taba aikansa ya je ya siyo ice bakin hanya ya san yadda ake yi ba, duka bai sani ba. Ba abun da ya sani tun da ya tashi a gidansu mota auto ake kai shi makaranta da AC, shi ma akan ta ya koya. Sannan ya tashi ko TV ba ya tashi ya canza tasha sai dai remote control. Sai ka samu yaro akan sita doguwa sai ya kwanta yana haka yana motsa remote control. Ba haka ake ba? Na? Shi ne in ma ana buƙata sai dai a kira mai aiki ya kawo. To duk waɗannan abubuwan suna da illoli ga lafiya. Muna duba janibin an sauwaƙa mana rayuwa, to in sauwaƙa yayi yawa to mu kanmu sai mu zama kaya wa kanmu. Sai mu zama kaya. A ce kawai gudu ba za ka iya guduwa ba. Kuma yanzu mutum nawa ke tashi su motsa jini sosai? Irin sit-up mutum nawa ke iya yi? A cikin waɗanda suka kai shekara 45 zuwa 50 zuwa 60, mutum nawa ne zai iya maka sit-up kamar sau 50 a lokaci ɗaya? Idan za a yi crunch, mutum nawa zai iya maka na minti 15 ko 20? Idan za a yi plank, mutum nawa zai iya maka? Sakan nawa za ka yi zama idan ka yi? Za ka iya sakan 120? Ka gani. Eh, waye zai iya yin plank ya yi sakan 200? Allah sarki. Allah ka rufa mana asiri. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد عن المطلب بن أبي وداعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في سبحته قائدا ويقرأ بالسورة ويرتلها حتى تكون أطول من أطول منها.
Na'am.
Wannan hadisi Imam Muslim, Allah ya masa rahama, ya ruwaito shi a hadisi na 733 zuwa da huɗu duka.
Amin.
حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك، شيني أنس بن مالك بن أبي عامر، عن ابن شهاب، ابن شهاب الزهري كينا، أصل سننسى محمد بن مسلم بن عبد الله بن عبيد الله بن شهاب الزهري، عن السائب بن يزيد In ba yanzu ya kare ba, na san burbuɗin gidansa yana nan a garin Madina. Ibn Shihab az-Zuhri ana zuwa gidansa, na san dai a shekara 5 da suka wuce gidansa na nan. Sama da shekara 1000. Wuraren tarihi in ba a mai da su wurin ibada ba aka bar su don a gani, suna da muhimmanci. Iya cin abin da ya dame mu yanzu, preserving tarihi a garuruwanmu ya yi karanci kuma babu daɗi. Yanzu ka ga ɗan sauran abubuwan tarihi ne ka zo ka ga ganuwa ta gari, ita ma lokaci sai abu a yi ta sare ta. Kowane gari riƙe culture da tradition ba laifi ba ne fa addini. Shi yasa manzo Allah ya sa mutane da ɗabi'unsu, musulunci ya sai ce ku ci gaba da ɗabi'a ku matuƙar ba ta zama sabon Allah ba. Ai yanzu gara da jamfa ba ɗabi'a ba ce?
Tafiya ce.
In zan tafi gida sai in sa gare, sai in sauka a garinmu, sai kowa ya ganni da gare. Ba na sa su idan zan je gida. Ko za ka saka so in zanzare tafi gida? Ba za a fahimta ba. Ba za a fahimta ba. In na saka a Abuja ka ganni shi kenan. In hoto ya shiga online wani ya gani a ƙauyen mu shi ya gano. Amma ba haka ya gani ba. Ko misali yawa shi ne wannan shi ya jawa kansa, ni ban jawa kaina ba. Amma ba zai yi haka kawai gani da sun na je in sauka a garin mu ba, ba zan yi haka ba. Amma idan na zo nan bariki ne, in yanayin aiki ya kama na saka, in na saka za ka fahimce ni. In na sauka a Burtaniya ka ganni a zanzare, sai ka san wurin abun aka je. Wannan ba laifi ba ne. Amma na shiga Fantami a zanzare a yanzu, kuma tun tashi na an sani a matsayin ustazu ya tashi, kuma ana akara makalla da zanzaro, dattawan ba za su gane ba, ba za su fahimta ba, kuma ba zan sa musu damuwa ba dalili ba. Ka sa wa dattijo ya ta cracking memorinsa, ba abun da ya faru ya tunanin yaya aka yi abun ya zama haka. Amma me yasa ni? Ai zan ɗauki alhakinsa. Da yayi wannan tunanin na bari ya istighfari mana wannan lokacin bai masa ba.
Ƙara lafiya.
Amma in muka zo nan ko muka tafi Ingila ko Amurka, to wannan kuma ka san ba ka tsammanin ka ganni na sha gare da hula ina ta yawo a airport, kai ma ka san nan bai yi ba. In ka ganni sai ka ɗauka wani hakikanin abun nan din ne.
Ƙara lafiya.
An Hafsa, daga Nana Hafsa radiyallahu anha, ita ce zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma gimbiya a gidan Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. Ita ce Hafsa bintu Umar. Babanta shine asalin jarumin al'ummar nan, wanda shi idan ya kama hanya ya fito daga gabar yayi yamma, idan shi idan ya fito yamma zai gabar, in ya gamu da Sayyidina Umar yana canja hanya. Idan salaka Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akar. Shi shaytan ba hada hanya da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ba sa hada hanya. Da kaji manyan mutane. Mu kuma yana nan a gefe, in ya sauka har kwaɗa hula ke na shan iska, yana kwanciyar magirbi ko. Amma Sayyidina Umar in shi ya gan shi Allah guduwa yake. Amma a yanzu sai ya samu wuri ya kwaɗe riga sai ya share shi, ya sauke hula kansa ya bushe ya bi da ita. Kuma a haka ka zauna a zamanin nan ka zagi Sayyidina Umar. Haba jama'a, ai bai yi ba. Mutanen da su suka gina addini. Ran da Sayyidina Umar zai hijira ya bar Makka ya tafi Madina, ana hijira a ɓoye. Shi shela yayi. Ya ce zan yi hijira lokaci kaza, daidai lokaci kaza. Umar kar ka faɗa, ya ce habawa nake tsoro. Ya ce idan akwai mijin da ke son iyalinsa ta yi ta gaba to ya tare ni a hanya. In kana so ka bar marayu a gidanka, ya ce to in ya kama hanya ka je bayan gari ka tare shi. Announcement ya bari ce lokacin fita, ya ce to mun fita. Yasa shi addini kowa da irin baiwa da Allah ya masa. Su Sayyidina Abubakar su ne dattawa, asalin dattawa musulunci. Aka ce ina dattawan arzikin ku ba zamanin sa ya ce to ga su Sayyidina Umar su ne dattawa. Su Sayyidina Umar kuma su ne jaruman masu amana, kuma irin su Abu Ubaida, li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Manya-manyan malaman Qur'ani kuma su Abdullahi ibn Abbas, su Ibn Mas'ud, su Ubay ibn Ka'ab. Wannan su ne asalin alarammomi gangaren nan radiyallahu anhu, wanda asalin su ne manya-manyan malaman Qur'ani. Malaman hadisi ga su Abu Huraira, ga irin suna da Aisha, ga irin su Jabir bin Abdullah radiyallahu anhum. Duk waɗannan haka ne. Ga su Sayyidina Aliyu, ana maganar waɗanda su ma suke jarumai. Ga su Sayyidina Uthman, shi ma dattijon arziki ne, wanda suka gina addini da dukiyarsu. Sun ɗauki dukiyar da ita aka gina addini. To shi addini haka yake. Sai ka ga wani Allah ya bashi kaza, wani Allah ya bashi kaza, wani Allah ya bashi kaza.
Duk ni'imar da Allah baka, in ka riƙe ta hannu biyu, za ta iya kai ka zuwa ga aljanna, saboda ni'imomin su daban-daban ne, amma kowa a cikin su wa'adallahu husna. Tun yana duniya Allah ya bashi aljanna. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Qala, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance yusalli, yana sallah, fi subuhatihi, a cikin nafilarsa, qa'idan, iya zaune, wa yaqra'u bis sura, ya karanta sura, wa yurattiluha, ya riƙa rera karatu, hatta takuna atwala min atwala minha, har kaga tsawonta ya fi asalin tsawonta tsawo. Tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, yusalli, yana sallah, fi subuhatihi. Kalmar subuha daga at-tasbih ne, tasbihi da ake yi. An kira sallan nafila da tasbihi shine abin da malaman balaga ke magana cewa itlaqul juz'i wa yuradu bihi al-am. Ka riƙe wani ɓangaren abu amma kana nufin abun dukkaninsa ne.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. A kira mutum da wani ɓangaren jikinsa ana nufin jikinsa ne. Za a ce kai wani kai ne, me ake nufi? Ko ana nufin yana da ƙwaƙwalwa, ko ana yana da babban kai. Akwai sahabi da za ke ce masa Zuliyadain, mai hannaye, mai hannaye biyu, saboda hannayensa na da tsawo.
Na'am.
Idan ya tsaya yana tsawo, sai tawo gwiwoyinsa su wuce har gwiwarsa yana tsaye. To sai yana describing ɗinsa da wannan. Wani lokaci ba aibata ba ne a kira mutum da wata halitta da Allah ya masa, inda an yi kwatance ne. Abun yin a riƙa faɗa don iskili, to shine ba a so, don a cikin mu babu wanda aka yi mitin da shi akan ya za a halicce shi. Kowa haka ya ga kansa. Don haka babu wani wanda ke da zaɓi. Duk abin da baka da zaɓi a kansa, ba a zargin ka a kansa. Ba za a aibata mutum don bai da tsawo ba ko don bai da kaza ko in dai halitta ne, ba a aibatawa. In ka ga an aibata, sai dai mutum ya bar hanyar Allah kuma yana yi wa dokar Allah karan tsaye. To nan Qur'ani yana iya yi, amma in ba haka ba, ba a yi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Haka an kira sallar nafila da tasbihi don ana raya tasbihi da yawa a cikinta. Misali, yanzu a ce ruku'i an yi shi ya kai tsawon karatun Fatiha, ai ka san akwai tasbihi da yawa a ciki. Yusalli fi subuhatihi qa'idan, yana sallar nafila a zaune, wa yaqra'u bis sura, sai ya karanta sura, wa yurattiluha, sai ya ta rera karatu. Rerawa, yurattil shine karanta shi daki daki, kamar yadda ya zo cikin Muzammil ayata 3 ko qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus aw zid alayhi warattil qur'ana tartila, aya ta 3 da ta 4 duka. So kaga duka maganar sallar sa ake ma ta biyu, qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil qur'ana tartila, biyu, uku, huɗu. So kaga warattilil qur'ana tartila shine karanta Qur'ani daki daki yadda ya sauka. Ba an ce kowa sai ya zama balarabe ba, amma a riƙa furta harufa yadda suka sauka yana da muhimmanci. A bambance sinin da sadun, a bambance ha ƙarami da ha babba misali, a riƙa bambancewa. Amma kar ya zama komai mutum ya mai da Qur'ani ba haushe, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki ba, ai ba bahaushe ba, ba bahaushe. Kai ta Hausa ka, ba wanda ya hana ka, amma ka mai da Qur'ani ba haushe ba ka masa adalci ba. A kwatanta faɗa harufan yadda suka sauka a Larabci. Ba kuma an ce wai sai ka takura kanka ka zama balarabe ba, a'a, su Laraba ti suke sha suke waɗannan, amma mu muna cin dumame ne. Haka shari'a ta san matsayin mu. So ba wai dole kuma sai ka shaƙe wai ka zama kaman balarabe ba. An san me kake ci kuma an ɗauke ka daidai da kake, ba da. Amin. Don haka wai yurattiluha, zai ta rera karatu, hatta ta kuna atwala min atwala minha, har ka ji surar tsawonta ya fi tsawonta da ka sani. Wato idan ya karanta kulhuwa, idan kai kana yin ta a minti da shi sai maka minti 5. Saboda me? Saboda yana maimaita ayoyi, kuma idan ya aya ɗaya sai ya tsaya ya tunani a kanta. Fiye halitta yana sallar nafila, idan ya karanta ayar aljanna sai ya tsaya ya roƙi aljanna. In ya samu ayar wuta sai ya tsaya ya roƙi Allah kariya daga wuta. Idan wata ayar rahama ce sai ya maimaita ta sau 110 bai wuce ta ba. To ya kaga dole sura tafiyar da ka sani sa. Shi sallallahu alaihi yasa sallar nafila muna rasa ɗanɗananta dalilai kamar haka. Na farko, akwai ƙarancin sanin Ƙur'ani. In an san Ƙur'anin kana jin me ake faɗa, akwai daɗi. Ko duk yaren da baka ji, In ma ba dan na Qur'anin ba ne, ai ba ciwon kai zai sa maka. Yanzu ka gwada, in kana musu, je ka kunna rediyo ka riƙa jin ana watsa labarai da Chinanci. Da Allah ka je ka kunna. Allah in kai minti 60 kace sai ka faida, sai ka ji kanka na tsara.
Gaskiya.
To amma banda Qur'ani shine yaren da baka jin Larabci, kuma zaka ji baka jin ciwon kan. Kuma a haka ma sai ka ji ban san ma'anan ba, amma dai akwai daɗi.
Daɗi ƙwarai ma malam.
A ran ma ya tsaya ya sallah, sai ka ce kai wani karatu sa akwai daɗi, amma baka san ma'anan ba. To Qur'ani kada yake wannan. Yanzu inda Chinanci aka rera maka, Allah sai ka ji cin abinci ya gagare ka. Duk kafa da zaka ji babu a jikinka.
Gaskiya.
To rashin sanin ma'anan wani lokaci yana sa mana gajiyawa a sallar nafila. Na biyu shine gaggawa a yi sallar a gama. Musamman muna da ɗabi'ar sai an sauke Ƙur'ani a tarawihi da tahajjud. In an sauke ba laifi ba ne, kwata-kwata ba a yi laifi ba. In ma an samu ikon sauke Ƙur'ani sau biyu sau uku ba laifi ba ne. Laifin shine a ƙi yin nutsuwa a sallah dan gaggawan sai an sauke. Kamar yadda ake a yi ta karatu lokaci fa Ramadan zai kare ba sauke ta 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 a yi ta yi, ba haka ake buƙata ba. Abin da ya fi muhimmanci shine a karanta Qur'ani. Idan muka yi dukkan Ramadana bayan Fatiha kawai muna maimaita Qul huwallahu ahad ne. Mu yi tarawihi awa 1, mu yi tahajjud awa 3. Wallahi tarawihi da tahajjud sun yi zanzan.
Na'am.
Sun yi zanzan. Idan kullum muka zo tahajjud aya ne ake maimaitawa, liman yayi tayi yayi tayi yayi tayi tayi, saboda sahabbai suna haka. Fiyayyen halitta yana yi, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wata sura Ma'ida, aya ta nawa? Na aya ta nawa ne a ciki? Na sha faɗanta a nan, yau ba zan maimaita ba. Ka'ida manzo Allah duka kiyamul layli da raka'a da yayi, abin da nake faɗaitar da mu, babu laifi idan mun sauke Qur'ani, ba laifi ba ne, amma ba shine aulawiya ba, wannan ba shine priority ba. Yin karatun a cikin nutsuwa, kar mu biyo masu bin musalla, mu yi a nutse, a riƙa karanta Qur'anin da nutsuwa ba sauri, shi yafi fa'ida.
Na'am.
Sai ka riƙa jin Qur'ani na shiga jikinka. In muna yi a nutsan har Allah ya taimake mu aka sauke, babu laifi a ciki, ba a yi laifi ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga na zo dai da niyyar a ce an gama babin, amma gaskiya ba zai gamu ba. Da ma na ta aiki. To Allah ya rufa mana asiri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والله تعالى.